ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Uwa, barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, 5 ga watan Ramadan na shekarar 1445, wanda shine ya yi daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2024. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Anas bin Malik a unguwar Kalambai na 500 Housing Estate domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 114, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Sai dai ba za a rasa ɗan wani bayani da ya kamata mu ƙara ba a cikin wannan ayar insha Allah. Allah rabba sai karanta mana ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kai zalunci sama ga mimman mana'a masajid Allah, ga wanda ya hana masallatan Allah. Masallatai na Allah ne, ba na kowa ba ne. Allah shi adda abinsa. To ba wanda ya kai zalunci sama ga wanda ya hana masallatai na Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallaci. Ya hana masallaci a yi sallah, ya hana masallaci a yi karatun Alkur'ani, ya hana masallaci a yi zikiri, a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Wasa'a fi kharabiha, har ma ya yi yunƙuri yana ƙoƙari fi kharabiha ga ainihin ruguza masallatai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ruguzawa ɗin malumma suka ce ko dai ta zamo hissiya ko ta zamo ma'anawiya. Ma'ana ko ta kasance ya zo ya rede masallacin, ya rede gini, ya lalata sa, wannan ya zamo babban zalunci. Ko kuma ya zamo a'a, ya zo ya rede masallacin ta hanyar me? Ta hanyar yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, ko kuma ta hana mutane su yi ibada a cikin masallaci. Lokacin da ka hana mutane su yi sallah a cikin masallaci, to ko da baka rede gini ba, to ka yi me? Ka rede shi. Lokacin da ka hana al'umma su yi karatun Alkur'ani a cikin masallaci, su ambaci Allah a cikin masallaci, to ba sai ka rede gini ba, kai ma ka yi me? Ka rede masallaci. To a nan malumma suka ce an yi saɓani akan cewa wa'inni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan. Malumman tafsiri sun yi saɓanin cewa alladhina mana'u masajidallah wa sa'u fi kharabiha, suka yi yunkurin rede masallatan Allah subhanahu wa ta'ala. A inda Abdullahi ibn Abbas ya ce su ne Nasara, aka samu Qatada ya ce a'a, Bukta Nasar da shi da jama'arsa su ake nufi, domin Bukta Nasar shine ya zo ya redi Baitul Maqdis, duk da yake ya yi haka ne tare da samun haɗin gwiwa na Nasara suka kama masa. To a taƙaice wasu kuma malaman tafsiri suka ce mushrikul Arab ake nufi, mushrikai na Larabawa, domin su ne suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sulhul Hudaybiyya na ya shiga masallacin Makka ya yi umra, suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tuna musu da cewa al'adu na iyayensu da kakanninsu, ya ce wannan masallacin ai ba a hana kowa, ya ce ai ya kasance a da yalqar rajulu qatila akhihi aw qatila abihi amma fala yasuddahu anil masjid. Mutum zai haɗu da wanda ya kashe masa mahaifi ko ya kashe masa uba, amma ba zai hana sa shiga masallaci ba. Sai kuma suka ce wallahi ba za mu yadda ba, la yadkhulu alaina man qatala aba'ana yawma badrin wa fina baqin.
Duk wanda ya kashe mana iyayenmu a ranar yaƙin Badar, wallahi ba za mu bari ya shigo ba. Alhali ko muna da rai, muna da rai, ba za mu bari ya shigo ba. To a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya gaya mana babu azzalumi sama ga wanda ya hana masallatan Allah subhanahu wa ta'ala an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ula'ika, Allah ya ce wa'annan, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, baya kamata gare su an yadkhuluha, su shiga masallacin nan mai alfarma, illa khaifin, face suna waɗanda zuciyarsu take ɗarɗar, face suna waɗanda suke tsorace. To a nan waɗanda suka ce mushrikai ake nufi da waɗannan aya ɗin sun kafa dalilai, sun kafa dalilai, sun kafa dalilai ayoyi daban-daban, kamar irin zancen Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ma lahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'a. Ta yaya Allah ba zai yi musu azaba ba alhali suna kangi mutane daga masallaci mai alfarma? Wa ma kanu awliya'a, su ba masoyan Allah ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun, masoyan Allah kan na gaskiya su ne masu tsoron Allah, walakin na aksarahum la ya'lamun. Haka zancen Allah da yake cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr, mushrikai ba sa raya masallatan Allah. Ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. To ayoyi da dama waɗanda suke tabbatar da cewa lalle ashe su ma mushrikai din sun kange daga masallaci mai alfarma, sun kange musulmai daga masallaci mai alfarma. A wani wuri Allah subhanahu wata'ala yake cewa humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce su ne waɗanda suka yi kafirci, wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka kange ku da masallaci mai daga masallaci mai alfarma. To kun ga ashe kenan mushrikan Makka su ma suna da kaso mai yawa wajen me? Wajen hana al'umma, wajen rede masallaci da kuma hana al'umma. Saboda haka ne aka ce al'ibratu bi umumin laf la bi khususis sabab. Abin lura shine gamewan lafazi din. Lafazin zai ɗauki cewa lalle Yahudawa da Nasara, kuma zai ɗauki mushrikan Makka, zai ɗauki Bukta Nasar, saboda zai ɗauki kuma duk wanda zai zo daga baya ya kange daga masallaci mai alharma, ya kange bayan Allah daga shiga masallaci su yi ibada, ko kuma ya ce ya rusa masallaci. To wannan lafazin zai hau kansa, wannan ayar za ta hau kansa, kuma lalle babu azzalumi irin wanda ya aikata haka. Saboda haka a nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa, ya faɗa mana cewa babu azzalumi sama ga wanda ya hana a yi ibada a cikin masallaci. Kun ga wannan ya nuna cewa kenan ibada a masallaci, ko kuma in ce raya masallaci, shi abin da ake so. Ashe babu mutumin kirki kenan wanda ya yi mai sama ga wanda ya raya masallaci. Idan dai ba azzalumi sama ga wanda ya hana a bautata wa Allah a masallaci, ashe ba mutumin kirki sama ga wanda ya yi ya raya masallaci. To ba ƙaramin alkhairi ba ne ka kasance daga cikin bayan Allah waɗanda suke raya masallaci, kuma ba ƙaramin alkhairi ba ne a jawo ka a cikin hidima ta masallaci. Idan kaga an jawo ka a cikin hidima ta masallaci, an saka kai ne kake kula da sharan masallaci, ko kai ne kake kula da tsaftace masallaci, ko kai ne kake kula da ainihin a kamsasa masallaci, ko kake kula da wani abu na masallaci, to ka gode wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Daga dai waɗanda suke raye masallatan Allah su ne man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah. Duk wanda kaga yana raya masallaci, ko da yaushe yana masallaci, yana hidima ga sha'anin masallaci, to ka sani mumuni ne, ka shaidan masa da imani, ya yi imani da Allah. Man amana billah wal yawmil akhir, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, kuma ka sani yayi imani da ranar alkiyama, ranar ƙarshe. Wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah.
Baya jin tsoron kowa sai Allah. Wa'annan su suke raya masallaci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake da wa'annan siffofin, to shi yake raya masallaci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan idan wanda ya rede masallaci Allah ya kore sa, ya nisanta sa daga rahamarsa, to shi wanda ya raya masallaci fa, Allah ya kusantar da shi daga rahamarsa. Wannan ayar malumma suka ce tana nuni akan muhimmancin kula da masallaci da kula da tsaftace sa. Suka ce yana cikin raya masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambaye wata mata wadda take aikinta shine ta taho masallaci ta tsitsince ƙazamta da wasu abubuwa da ta gani na share a masallaci, tana kula da share masallaci da tsaftace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wance? Na daina ganin ta. Sai aka ce da shi, ai ta rasu. Ya ce, to ya aka yi ba ku sanar da ni ba? Suka ce, to mun ga da daddare ne ta rasu, kuma ba ma son mu wahalar da kai, shi yasa sai muka yi mata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dalluni ala kabriha, ku kai ni a wajen kabarinta. Aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen kabarinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata sallah. To kun ga wannan muhimmancin mai kula da tsaftan masallaci kenan. Saboda haka duk wanda ya ga an jawo sa an ce an sa cikin kwamiti masu kula da tsaftan masallaci, to wallahi an jawo sa ne an sa shi ga hanya ta samun aljanna. Saboda haka aljanna ce ake tallata masa hannu biyu, ya yi ƙoƙari ya riƙe ta hannu biyu ya gode wa Allah. Haka nan yana daga cikin abin da wannan ayar take koyarwa. Ashe kenan yana daga cikin a redi masallaci ka kawo wani abu wanda wannan abin yake tabbatar da shirka a cikin masallaci, to wannan haramun ne. Shi yasa bai halatta a sanya kabari a cikin masallaci, bai halatta a sanya kabari a cikin masallaci. Idan kuma har an sa shi, to dole ne a tone wannan kabarin a mai da shi wani wuri. Saboda me? Saboda faɗar Allah da yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, saboda haka kada ku haɗa kowa da bauta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Lalle wa'annan ma kana lahum, bai dace gare su ba, an yadkhuluha, su shiga wannan masallaci mai alharma, illa khaifin, sai suna masu tsoro. Anan sai malumma suka ce wannan labari ne, khabarun ma'anahu talab, labari ne amma ma'anarsa me? Ana nema ne, ana ba musulmi, Allah subhanahu wataala yana jin hankalin musulmi ne cewa idan kuka samu dama ga wa'annan mushrikan da suka hana ku ibada a cikin masallaci, suka kange ku ku shiga masallaci mai alfarma, to idan kuka samu dama gare su, kar ku bari ku kuma su shiga a cikin masallaci. Lalle sai an zauna an yi sulhu, kuma sai an yi yarjejeniya, sai sun dinga ba da jizya wa hum sagiruna, suna kaskantattu, sa'annan za ku bari su shiga masallaci. To wannan ayar, wannan shine an ma'anar wannan abin da ya ɗauka. Wasu kuma malamai suka ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wannan bushara ce Allah yake wa mu'minnai na cewa kun ga wa'annan da suka yi muku haka, to kuma Allah zai makkana muku masallacin nan, zai ba ku masallacin nan. Za a wayi gari ku ne kuke mulkan masallacin nan. Za a wayi gari wa'annan da kuka gani suna kaskantattu, suna jin tsoron su ma kusanto masallaci, kar ku buge musu wuya, suna jin tsoro su. Kuma haka ya tabbata. Daga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya buɗe garin Makka da yaƙi, sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 9 ga hijira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi shela, ya ce ala la ya hujjanna ba'da al'ami mushrik. Ya ce to ku saurara, daga yau, daga wannan shekarar, kada mushrikin da ya kusanto ɗaki mai alfarma ya ce zai yi hajji. Kada mushrikin da ya kusanto ɗaki mai alfarma. Sai Allah subhanahu wata'ala ya hane su da kusantar ɗaki mai alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sanarwa, ya ce ala la ya hujjanna ba'da al'ami mushrik, daga yau kada mushriki da ya sake kusanto mana ɗakin Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yatufanna bil baiti uryana, daga yau kada mushrikin da ya zo ya yi mana dawafi tsirara, domin abin da suka yi kenan. Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Ibadar su da suke yi idan sun zo ɗakin Allah, to ibadar da suke yi taɓi suke yi, muka'an wa tasdiya, suna taɓi suna shewa, ita ce ibada. Tsirara, su yi tsirara suna taɓi suna shewa, ita ce ibadar da suke yi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan ranar sai ya hane su, ya ce ala la ya hujjanna ba'da al'ami mushrik, daga yau kada wani mushriki ya sake kusanto wannan ɗaki, kuma daga yau kada wani mushriki ya sake kusanto masallaci mai alfarma. Hakanan kuma Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hane su akan haka, wannan tasdiqan ne li qaulihi ta'ala, gasgantawa ne ga zancen Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Allah ya gaya mana cewa mushrikai najasa ne, saboda haka kada su kusanto masallaci mai alfarma. Allah ya ce fala yaqrabu al masjid al am masjid al haram ba'da amihim hadha, kada su kusanto masallaci mai alfarma bayan wannan shekaran tasu. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khidh. Allah subhanahu wata'ala yace suna da kaskanci a duniya, suna da kaskanci, zullun wa'ar a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Malumma suka ce duk wanda yake zalunci ne ya hada da tauye hakkin al'umma, to yana da wahala Allah bai haɗa masa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ba, azaba a nan duniya da kuma azaba a gobe kiyama. Yayin da ka hana al'umma su yi ibada a cikin masallaci, sai Allah ya hana ka mai abubuwa, sai Allah ya hana su abubuwa guda biyu, jin daɗin duniya da kuma na gobe kiyama. A nan duniya Allah ya ce za su kasance ƙasƙantattu, sa'annan a gobe kiyama kuma suna da azaba mai tsanani. Saboda me? Saboda hakkin al'umma da suka tauye. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tabbatar da cewa lalle ƙarshen ƙasƙanci shine me? Shine mutum ya zo ya aikatar da wani abu na tauye hakkin al'umma wanda ya shahi ibada. Misali, ka zo masallaci ka tauye wani hakki na al'umma, ko dai hana su jin daɗin ibada. Misali, fanka da suke ɗan jin sanyi su yi ibada, sai ka zo ka lalata ta. To kai ma ka yi me? Kana da wani kaso na menene? Min mamana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wasa'a fi kharabiha, kuma yayi ƙoƙarin lalata masallatan Allah subhanahu wata'ala. Ya tabbata ga hadisi na wanda Imam Ahmad ya ruwaito daga Busra ibn Arta'a yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaɗu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin addu'a. Daga cikin addu'ar da Annabi yake yi shine Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adabil akhirah. Hadisi ne ingantacce. Annabi yana yin addu'a yana cewa Allahumma ahsin aqibatana, ya Allah ka kyautatar da ƙarshen mu, mu samu ƙarshe na gari, ƙarshe na ƙwarai. Wa ajirna min khizyi dunya, ya Allah ka tsiratar da mu daga ƙasƙanci na duniya. Kun ga irin ƙasƙancin da zai samu duk wanda yake zuwa yana menene yin ta'annuti a cikin masallaci, ko ta hanyar redi masallaci, ko ta hanyar yin sata a cikin masallaci, ko ta hanyar yin wani abu na kange al'umma na su yi ibada a cikin masallaci. Annabi ya ce wa ajirna min khizyid dunya, ya Allah ka tsare mu daga kaskanci na duniya, wa azabul akhirah, da kuma azabul lahira. Allahumma ajirna min khizyid dunya wa azabul akhirah. Sai Allah ya ce
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Al-mashriq mahudar rana, inda rana take hudowa, gabas kenan, jihar gabas. Wal maghrib mafadar rana, inda rana take faɗuwa, jihar yamma kenan. Walillahi na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, a duk inda kuka sami kanku kuka fuskanta, aina ma tuwallu tuwajjahu, duk inda kuka fuskanta, to fa samma wajhullah. A nan wannan ayar malumma suka ce wannan ayar tasliya ce. Allah yana lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa lokacin da aka fitar da su daga garin Makka. Annabi yana son Makka a cikin ransa, mahaifarsa ne, garinsa, yana jinsa a cikin ransa. Amma mushrikai suka yi yunkurin, suka yi ƙoƙarin lalle sai su fitar da su, sai sun fitar da su, da shi da sahabbansa Ridwanullahi ta'ala alaihim. To wannan abin ɗin sai ya zanto Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tasliya ga me? Ya yi tasliya ga muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a garin Makka, yana kallon Baitul Maqdis, nan ne alƙiblarsa ta farko. Ka'aba tana gefensa. Lokacin da ya zo a garin Madina, Annabi yana kallon Ka'aba. A lokacin da yake garin Makka yana kallon Ka'aba, ita ce alƙiblarsa, ita ce yake kallo ya yi sallah ya ibada da shi da sahabbansa. Amma a lokacin da ya dawo a Madina, sai ya zamto aka juyar da shi zuwa ga kallon Baitul Maqdis. Wata 16 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Baitul Maqdis, yana yin sallah a ciki, amma kuma yana roƙon Allah subhanahu wataala ya juyar da shi zuwa ga alƙiblarsa. Shine qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To a nan sai Allah subhanahu wataala yayi tasliya ga mu'minai cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka huskanta to akwai Allah a wurin. An yi fassara a hakan cewa fa samma wajhullah ai jihatallah, duk inda kuka huskanta dai Allah kuka huskanta, saboda haka Allah nan kuma da kuka son ku bautata ma shi za ku bautata ma. Haka nan kuma wasu malamai, jamhuri na malamai salaf magabata, sun fassara da cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Suka fassara wajhullahi a nan akan cewa wajhullahi hakikatan, hakikanin huskan Allah subhanahu wataala, duk inda kuka fuskanta kuka kalla to fa thamma wajhullah, wannan wurin wajhullah shine wajhullahi, wato huskan Allah subhanahu wataala. Maluma suka ce wannan la mani ga wannan fassara, saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi cewa almusalli, mai sallah yana sallah ne lokacin da yake yin sallah Allah subhanahu wa ta'ala yana gaba gare sa mai sallah, lokacin da mai sallah yake sallah. Saka yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaba gare sa mai sallah lokacin da yake sallah. Suka ce kuma wannan ayar tana tabbatar ma Allah siffarsa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffa ta fuska kamar yadda ta yi mai ta tabbata gare sa subhanahu wa ta'ala, kuma kama taliqu bi jalalihi, kamar yadda ta dace da girmansa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaka siffar take ba mu sani ba, shi kadai ya bai wa kansa sani subhanahu wa ta'ala, domin laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu da yayi kama da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma mai ji ne mai gani ne subhanahu wa ta'ala. Saboda ka fuskanci ɓangaren wanda yake gabas ya kalli ɓangaren yamma ne, ko kuma wanda yake yamma ya kalli ɓangaren gabas, ko wanda yake kudu ya kalli jihar arewa, ko wanda yake jihar arewa ya kalli jihar kudu, mahuskantar su abin da asalin abin da za su fuskanta shine Ka'aba. Saboda daga kowane gehe ka fuskanto ka kalli Ka'aba, to shikenan ibadar ka tayi. Idan daga jihar yamma ka fuskanci Ka'aba, ibadar ka tayi. Idan daga jihar kudu ka fuskanci Ka'aba, ibadar ka tayi. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Wasu malumma suka ce wannan ya inganta ga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli nafilata ala rahilatihi haisu tawajjahat bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallan nafila a bisa ga taguwarsa a duk inda ta fuskanta da shi. Saka ya halatta za ka yi sallan nafila sai ka juyar da abin hawanka ya kalli alƙibla. Misali kana matafi, sai ka juyar da abin hawanka ya kalli alƙibla. Idan ya kalli alƙibla sai ka kabbarta sallah. Idan ka kabbarta sallah sai ka ci gaba da tahiya. To ba zai cutatar da kai ba ko da abin hawanka ya yi mai ya kauce ma alƙibla. Sai dai idan sallar farilla ce, to Annabi sauka yake yi daga bisa abin hawansa ya kalli alƙibla ya yi sallansa. Saka wannan ayar sai malumma suka ce tana magana ne akan wanda ainihin yake yin sallah, yake da bukatan yayi sallar nafila a bisa abin hawansa. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Hakika Allah wasi'un, mai lilwar baiwa ne, alimun, masani ne subhanahu wa ta'ala, masani ne akan halin da kuke ciki, masani ne akan yanayin da kuke ciki subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Haka kuma ƙarin bayani game da wannan ayar shine aka ce ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriq wal maghrib qibla, abin da ke tsakanin al mashriq mahudar rana da al maghribi inda rana take faɗuwa qibla al qibla ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kuma a hadisi da inganta na Ibn Umar kana annahu kana idza su'ila an salatil khawf wasafaha thumma qala fa in kana khawfun ashaddu min dhalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim wa rukbana mustaqbil alqiblata wa ghayra mustaqbiliha. Annabi yana siffanta sallah ta tsoro, wato sallah wadda ake yin menene, sallah wadda ake yi a wajen yaƙi, farijalan aw rukbana, kun samu ku yi ta kuna a bisa abin hawa ko kuna a ƙasa ba a bisa abin hawa ba, ko kuna kallon alƙibla ko ba ka kallon alƙibla, duk yadda kuka samu kuka yi sallan ku to Allah subhanahu wata'ala zai karɓar muku sallah. Saka wanda yake a wajen yaƙi, ana cikin yaƙi, sojoji suna a cikin yaƙi, kuma yaƙi ya kata mai, kun ga shi ba za a ce su ba za a ce su kalli alƙibla ba. Saboda a lokacin da suke sallah a ko ina alƙibla ne gare su. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka kalla to alƙibla ce gare ku. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Wannan ayar mai girma ta kumshi raddi ga Nasara da kuma waɗanda suka yi kamanceceniya da su na Yahudawa da mushrikan Makka a lokacin da suka sanya ma Allah cewa Allah yana da ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, cewa Uzairu ɗan Allah ne. Su kuma Nasara suka ce Masihu ibn Allah. Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Maryam, suka ce menene ɗan Allah ne. Su kuma mushrikan Makka suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Saboda sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su gaba ɗayansu ya yi musu raddi. Ya ce wa qalu, suka ce su mushrikai da kuma Yahudawa da Nasara, ittakhadha Allahu walada, Allah ya rikida. Suka wa Allah ƙarya suka ce Allah ya rikida. To a nan sai Allah ya tabbatar mana da cewa dukkaninsu ƙarya suke yi, dukkaninsu abin da suka faɗa ƙarya suke yi. Waɗanda suka ce Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, ƙarya suke yi. Nasara da suka ce Almasih ɗan Allah ne, ƙarya suke yi. Mushrikan Makka da suka ce almala'ikatu banatullah, suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma suka ce ‘ya'yan Allah ne, wato ‘ya'yan Allah mata, ‘ya'yan Allah ne, su ma menene? Ƙarya suke yi. Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana, ai tsarki ya tabbatar ma Allah, tsarki ya tabbatar ma Allah da Allah ya rikida. Allah ba zai rikida ba. Bal lahu ma fis samawati wal ard, bal bari wannan magana, lahu ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai wal ard, da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, lahu na Allah ne subhanahu wata'ala. Saka Allah ya wuce ka ce Allah yana da ɗa. Abin da ke cikin sama gaba ɗaya, sama ta farko har zuwa ta bakwai, da abin da ke cikinta duka na Allah ne. To me Allah zai yi da ɗa? Idan abin da ke cikinta, idan samar da abin da ke cikinta na Allah ne, to me Allah zai yi da ɗa? Ita ma ƙasan abin da ke cikinta da ita ɗin duka na Allah ne, to me Allah zai yi da ɗa? Allah shi yake da mulkin su, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Idan ya ga dama ya ce su aiwatar da kaza, idan ya ga dama ya ce dole ne su bar kaza. Subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccinsu, shi ne makaginsu, shi ne mai kaddara musu, shi ne mai sarrafar da al'amuran da ke faruwa a sama da ƙasa. Idan ya ga dama yanzu nan sai ya safkar da ruwan sama, idan ya ga dama sai ya aiko mana da zafi, idan ya ga dama sai ya aiko mana muna cikin zafi sai a samu sanyi. To Allah shi yake sarrafar da kowa da komai. Halittu da ke cikin sammai da halittu wanda ke cikin ƙasa duka bayin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ard. To ta yaya Allah zai kasancewa yana da ɗa? Kun ga ashe wannan magana ba za ta yiwu ba. Lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Allah ce dukkanin su, wato halittun da ke sama da ƙasa, qanitun ay muti'una lahu subhanahu wa ta'ala.
Domin alqunut yana nihin dawamu ta'a, wato dagewa ga wa Allah da'a. Saka dukkaninsu masu wa Allah da'a ne, masu wa Allah biyayya ne subhanahu wa ta'ala. To anan kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu wa Allah da'a ne, musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, ba wanda bai wa Allah da'a. Sai dai da'a iri-iri ce, ko dai ka wa Allah da'a ga abubuwan da ya umurce ka da su na ibada na ka bautata masa, ko kuma ka wa Allah da'a idan ka ki ka yi bauta ba ka yi musulunci ba, to ka wa Allah da'a ga al'amurra waɗanda me yake baka umarni na ka aikata su, kuma dole ka yi, domin ko ka ki ko ka so dole ka yi bacci, dole ka ci, dole ka sha, kuma dukkanin wannan kana yin sa ne da umarnin wa? Da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Duk wanda ke sama da ƙasa bawan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kowa Allah ne yake bautatawa subhanahu wa ta'ala, kowa Allah subhanahu wa ta'ala yake bautatawa. Saboda sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu raddi akan haka, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi gaban ya mallaki ɗa, ya fi gaban, ya wuce a ce Allah yana da ɗa. Allah subhanahu wa ta'ala mamallakin komi da komai ne. Badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To kamin in shiga wannan ayar, badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Allah shine wanda ya ƙirƙiri halitta ta sammai da kasai. Shi ya ƙirƙiri halittunsu ba tare da wani ya halicce su ya gani ba yayi kwafi. To ta yaya Allah zai mallaka ɗan ɗa? Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya Allah zai kasancewa yana da ɗa alhali baya da mata? Allah baya da mata. Allah shine ya halicci komai da komai. Qul huwallahu ahad. Ka ce da su Allah shi kaɗai ne, Allahu samad. Shine wanda al'umma suke neman biyan bukatunsu, suke komawa zuwa gare sa. Lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma ba haife sa ba, walam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Dukkanin halittu na Allah ne subhanahu wata'ala, kuma dukkaninmu za mu taru mu koma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun yi mummunan magana, magana wadda take takadu samawatu yatafattarna min, sama ta yi kusa ta tsage saboda munin magana cewa Allah yana da ɗa. Sama ta yi kusa ta tsage, shirka ne. Wata shaqqul ard, ƙasa ta yi kusa ta tsage. Wata kharrul jibalu hadda, duwar watsu sun yi kusa su rugurguje saboda jin wannan mummunan magana. An da aulen Rahman walada, sun kiran ma Ubangiji mai rahama, sun ce Ubangiji yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamata ga Ubangiji ya riki ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke ƙasa da sama bawan Allah zai zo ma Allah yana bawa, muzillan zalilan, ya yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sha'a am aba, ya ki ko ya so, dole ya zo ya wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Saboda haka ne ya inganta a hadisi na Bukhari, riwaya ta Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah ta'ala, hadisi ne qudusi, yace Allah madaukakin sarki ya ce kadhabani ibnu adam, dan adam ya ƙaryata ni, walam yakul lahu dhalik, bai kamata ga dan adam ya ƙaryata ni ba in ji Allah. Washatamani, dan adam ya shammace ni, walam yakul lahu dhalik, bai kamata yayi haka ba. Yace fa amma takdhibuhu iyaya, ƙaryata wanda yayi min, fa yad'amu anni la aqdiru an a'idahu kama kan, zato yake yi yana tsammanin cewa ba zan iya mai da shi yadda yake ba kamar yadda na halicce sa. Yana kallon idan ya mutu aka tsaga kabari aka sa shi, ba zai yi mi ba, Allah ba zai iya koma menene ba, ba zai iya koma halittarsa ba. Wa amma shatmuhu iyai, amma shan mata ta da dan adam yake yi, fa qawluhu li walad, Ce wanda yake yi ina da ɗa, in ji Allah. Allah yake cewa fa subhani, tsarki ya tabbatar mini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, an attakhidha walada, tsarki ya tabbatar mini da akan in riƙiɗa. Ashe Allah ya fi gaban ya riƙiɗa. Wannan hadisi ne ruwaya ta Imam al-Bukhari. Haka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a hadisi na Abu Huraira cewa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki yana cewa kazzaba ibn Adam, dan Adam ya karyata ni, walam yanbaghi lahu an yukadhibani, bai kamata ga dan Adam ya karyata ni ba. Wa shabatamani, dan Adam ya shammace ni, walan yanbaghi lahu an yushmitani, bai kamata gare shi ya shammace ni ba. Fa amma takdhibuhu iyai, fa amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu, amma ƙaryata ni da yayi shine zancensa da ya ce lan yu'idani kama bada'ani, ya ce Allah ba zai iya mayar da ni ba kamar yadda halicce ni, ba zai iya ba. Da na mutu shikenan babu batun tashin alkiyama, ba zai iya mai da ni ba. Yace walaysa awwalal khalqi bi ahwana alayya min i'adati, ya ce fara halittar bawa bai fi wahala gare ni ba sama ga mai ba, sama ga mayar da shi. Wanda ya halicce ka lokacin da babu ka, yo shine zai iya, kuma za a ce ba zai iya mai da kai ba. Shi fa ya halicce ka babu ka, ba tare da an gani ba yayi kwafi, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa amma shatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu walada. Amma shammatar Allah da yayi ce wanda yayi Allah ya rigida, to wannan ya shammaci Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kuwa Allah ya ce wa ana Allahul ahad samad, ni ne Allah al-ahad makadaici, as-samad wanda bayi suke huskanta ga biyan bukatunsu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya inganta a sahihain, Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace la ahada asbaru ala adha sami'ahu min Allah, yace babu wanda ya kai Allah haƙuri, babu wanda la ahada ba wani asbaru ala adha mafi haƙuri ga cuta wanda za a cutatar da shi kuma yayi haƙuri akan cutatar da shi da aka yi sama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace innahum yaj'aluna lahu walada, bayi kafirai suna sanya ma Allah ɗa, su ce Allah yana da ɗa. Yo, wace cuta ce ta kai wannan? Ba cutar da ta kai ta, amma sai Allah ya yi haƙuri, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim, kai ba ma haƙurin ba, yana arzikta su kuma yana ba su lafiya. Sai kaga kafiran nan yanda suke ta'asa, suke jingina ɗa ga Allah, suna cewa Allah yana da ɗa, ko su fito da Trinity su ce Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, su fito da wannan, amma tare da haka Allah yarzuquhum wa yu'afihim, ya ba su lafiya kuma ya ba su menene, ya ba su dukiya. To aka ce la ahada asbaru ala adha, ba wanda ya kai Allah haƙuri akan wannan. So ka Allah subhanahu wata'ala menene, ba shi da ɗa ko bai haifa ba, sa'an nan ba a haife shi ba, subhanahu wata'ala. Abin ban mamaki yanzu da muka samu masu aƙida gulatu na sufiya da suke menene, da suke jingina wannan sifa ta Allah subhanahu wata'ala zuwa ga shehannansu, sai su ce shehinsu bai haifa ba kuma ba a haife su ba. Wannan kuskure ce, domin wannan siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala shi kadai, babu wanda ya siffanta da wannan siffar sai shi kadai subhanahu wata'ala. Za mu takaita a nan, gobe sai mu tashi aya ta gaba, badi'us samawati wal ard. So ka Allah shi kadai ya siffanta daga wannan siffar. Duk wanda menene a duniya, kowane ne shi, to haihuwarsa aka yi, ba annabe ne ko wani shaikhi ne ko wani babban malami ne, to haihuwarsa aka yi, kuma asalinsa ɗigon maniyi ne, ko ba haka ba? Asalin kakansa an halicce sa ne daga laka. So ka kuskure ne ka ɗauki siffar Allah subhanahu wata'ala ka jingina ma shehinka, kuskure ne. Allah shi kaɗai ne ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma duk wanda ya ɗauki siffar Allah ya jingina ma wani, to lalle ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Duk wanda ya ɗauki siffar Allah ya siffata ma wani, ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Domin menene? Allah shi kaɗai yake da siffarsa subhanahu wata'ala. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul alim. Babu wani abu da yake da kama da Allah subhanahu wata'ala. Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah shine ubangijin sama da ƙasa wa ma bainahuma, fa'budhu wastabir li ibadati, ka bautata masa, ka dage da bautarsa. Eh? Hal ta'lamu lahu samiyya? Ko ka taba sanin mai irin sunan Allah ko mai irin siffar Allah? Ka taba ga sani? Ai sai dai ka ji an ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrauf, amma ka taba jin an ce Ar-Rauf? Ka taba jin an ce Allah? Ka taba jin an ce Al-Aziz? Wallahi babu shi. Allah shi kadai yake banta da sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wadhuru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu yaf'alun. Muna roƙon Allah mai tsarki, mai kowa da ɗaukaka. Allahumma ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka madaukaka. Ya Allah, ka samu zama malumma. Ya Allah, ka samu zama malumma. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a dukkanin ayyukanmu. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a dukkanin ayyukanmu. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah, ka tabbatar da mu akan tauhidi, gangariyar tauhidi, tauhidi wanda babu shirka a cikinsa. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu sarki da siffofinka madaukaka. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka yi muna rahama idza warana turabu wa faraqna al-ahla wal ahbab. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu, ka yi rahama ka da jinƙayinka ga iyayenmu. Allah, ka gafarta ma malamanmu. Ya Allah, ka hada mu da su a gidan aljannan ni'ima. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausiri da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Karimu, ya Rahimu, ya Rabbal alamin. Ya Allah, dukkaninmu da muka taru a nan gaba ɗayanmu, ya Allah, dattijawanmu da ƙanananmu, samarinmu da 'yan matanmu waɗanda suke jin suke saurarenmu a cikin gidaje da 'ya'yanmu, ya Allah, dukkaninmu waɗanda suke a wannan masallaci da wanda suke saurarenmu ta sauti, ya Allah, dukkaninmu ka san bukatun kowa na alkhairi. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatarsa. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatarsa. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatarsa. Ya Allah, ka ba mu arziki mai yawa mai amfani. Allah, ka ba mu arziki mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka arzita mu arziki mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata. Ya Allah, ka ba mu arziki kuma ka ba mu zuciya ta tausayi da tausayin bayan Allah. Ya Allah, muna roƙonka, dukkanin masu tausayin al'umma, ya Allah, ka tausaya musu. Wanda ba su tausayin al'umma, ya Allah, ka sanya tausayi a zuciyarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka taimaki ƙasarmu, ka yaye mana matsalolin tsaro, ka yaye mana damuwar da al'umma take ciki. Ya Karimu, ya Rahimu, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka yaye mana tsadar rayuwa. Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, a ƙauyukanmu, a biranenmu baki ɗaya. Ya Karimu, ya Rahimu, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya. Allah, ka gwada mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, bata bata ce, ka nisantar da mu daga bata. Ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka taimake mu, ka ba mu dukkanin alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa roƙo a rayuwarsa. Ka nisantar da mu daga dukkanin sharrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa neman tsari a kansa. Ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka sa muna cikin bayan ka yantattu. Ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka taimaki samarinmu. Ya Allah, ka taimaki samarinmu, ka taimaki samarinmu yan mata. Ya Allah, ka taimaki zawarawanmu. Ya Allah, waɗanda ke son aure, ka hore musu abin aure. Ya Allah, masu son su yi ƙari irin su Allah ramma da sauransu, Allah, ka hore musu abin ƙari. Allah, ka hore musu abin ƙari. Ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka hore musu abin ƙari. Ya Karimu, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka hore musu abin ƙari. Ya Allah, muna roƙo ka dukkanin mu ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Karim, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Bi jahi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba ala ran ɗaya ba fa. Akwai muhimman sanar.